Wannan jinin ko ba wani ba ne illa jinin magajin Wilberforce da aka kashe ba don komai ba sai don a shayar da Ikenga jininsa. Sai dai kuma abin da wannan sarki da matarsa ba sani ba shine ba wai su kaɗai ne suke son wannan abin da ya faru a cikin, ba wai su kaɗai ne suka san abin da ya faru a cikin wannan ɗaki a wannan rana ba. Akwai wasu mutane guda huɗu waɗanda suka daɗe suna neman yadda za a yi su samu jinin magajin Wilberforce domin su yi tsafi da shi. Wannan tsafi kuwa ba wani ba ne illa wanda zai sa su mallaki fasahar aljanun da ke jikin littafin takobi, amma sun rasa. Saboda haka suka biyo wannan sarki suna ta ƙoƙarin ƙwace masa wannan tasa mai ɗauke da jini, amma ba su samu dama ba saboda ƙarfin izzar wannan sarki. Haka dai suna ji suna gani ya ba wa wannan ɗa nasa Ikenga wannan jini. Bayan da haka ta faru, sun riga sun san sun rasa wannan jini, sai suka bazama duniya domin nemo wata hanyar da za su iya sarrafa aljanin da ke jikin wannan littafin takobi domin su ɗauko ta daga nan Touch Taker. Amma shekara da shekaru ba su samu ba, saboda haka a ƙarshe suka yanke shawara su dawo su samu wannan yaro Ikenga su gwada amfani da jininsa ko za su samu sa'a, tunda dai shi ne ya shanye wannan jini da suke nema. Waɗannan mutane ba wasu ba ne illa mutanen nan guda huɗu da Ahmad ya gamu da su akan wannan tsibiri wanda suke tafe da wannan mace mai kama da Nusi. To amma su ma sun san cewa ba za su iya tunkarar Ikenga ba idan babansa na da rai. Saboda haka tun daga wannan lokaci suka fara bin Ikenga a ɓoye, suna neman yadda za a yi su faki idan babansa su sace shi. To amma haka bata samu ba, har sai da yaƙin da ya afku tsakanin Ururu da garinsu Ikenga ya afku a shekarar 1851 bayan wanda ya sanadiyar halakar dukkan mutanen garin Jiha kamar yadda aka labarta a babi na baya. Sai dai kuma kash, duk da wannan yaƙi Ikenga ya ƙara kuɓucewa waɗannan mutane guda huɗu masu burin mallakar littafin takobi, amma ba su haƙura ba, haka suka ci gaba suna biye da shi, suna biye da shi. Sun hana Ikenga sakewa ya yi yawo a kan ƙasa kwata-kwata. Kwatsam sai allon tsafin da ke hannunsa ya nuna musu cewa lallai an samu wani yaro mai suna Ahmad Wilberforce, wanda shi ma magajin Wilberforce ne, kuma lallai tsafin da suka daɗe suna so su aiwatar domin fito da littafin takobi daga nan Touch Taker, to fa wannan yaro ya aiwatar da shi kuma yana nan tafe da wannan littafi a hannunsa. Saboda haka waɗannan mutane suka manta da Ikenga, inda suka zo suka fake a wannan tsibiri domin jiran Ahmad ya kawo musu wannan littafi da suka yi shekara sama da 900 suna nema. Sai dai kuma Ikenga ba a san shi da yafiya ba, kuma a rayuwarsa kullum hallaka garinsu da aka yi yana sosa masa rai kuma yana motsa masa azabar son yaƙi. Saboda haka ko da ya ga sun daina bin sa, sai shi ma ya yi nasa binciken ya kuma gano abin da ke faruwa. Saboda haka ya shiryo shi ma ya bazamo wannan tsibiri domin ɗaukar fasar waɗannan mutane huɗu abubuwan da suka yi masa. Sai dai kuma ba haka kawai ya tuwo ba, sai da ya tsuma takobinsa a cikin ruwan kogin lokaci. To ko menene wannan ruwa na kogin lokaci da Ikenga ya sa akan takobinsa da niyyar ɗaukan fansa? Amsar tana cikin tsakiyar wata sahara da ke can ƙarshen kan doron ƙasa ta biyar sashen arewa. Duk da tsananin rana da ke tsananin soya fata a cikin wannan sahara, amma ko a jikin wani siririn tsoho wanda ke zaune a cikin wannan sahara, a gabansa wata da'ira ce da aka yi da layu masu ɗauke da ƙasar tsofaffin kabarurruka. Duk da irin yanayin yadda iska ke wasa da yashi a wajen, amma sai ka ga zarar yashin ya matso wajen wannan layu ya tarwatse, tamkar tsoron abin da ke cikin tsakiyar wannan ƙawanya yake. Shi ko wannan tsoho tuni fatar jikinsa ta kai matuƙa wajen yamushewa domin tsananin zafi da rashin ruwa. Amma duk da haka babu abin da yake face kiran waɗansu ɗalasimai irin na mutanen farko. Lallai tun daga nesa za ka san cewa ana haɗa babban tsafi a wannan da'ira. Yana cikin wannan hali tun safe har rana ta yi sama, sannan ta bi yamma ta faɗi, amma ko gizo. Kwatsam tsakiyar dare bayan da wata daren 18 ya bayyana a samaniya, sai hasken wannan wata ya fara haɗuwa da ɗalasiman da ke tashi daga bakin wannan tsoho mai yawan farin gashi. Ai kuwa ba jimawa iska ta fara kaɗawa a tsakiyar wannan da'ira, inda yashin sahara mai zafi ya yi sama ya yi tsiri ya rufe ko'ina a cikin wannan da'ira. Bayan daƙiƙu masu yawa komai ya lafa, sai ga wani saurayi ya bayyana a tsakiyar wannan da'ira tamkar wanda aka cillo daga sama. Idan ka dubi wannan saurayi za ka ga ba wani ba ne illa Ikenga Bayajidda, jika a wajen Bayajiddan asali, babu komai a jikinsa ko da wando. Saboda haka yana bayyana ya tsaki game da ɓata rai tare da rufe gabansa. Ya kalli wannan dattijo da ya daɗe yana karanta lalasumai a wajen ya fara masifa.
To ai Kana baka gaya min cewa idan mutum ya yi tafiya a cikin lokaci kayansa yake bari a baya ba. Wannan tsoho mai suna Kana ya risina tare da sunkuyi da kansa ƙasa, sannan ya ce, ya shugabana, a yi min gafara, ga kayan nan na tanadar maka a gefe. Ya miƙa Ikenga 'yar shara mai ɗan tsayi irin ta mutan da tare da wani ɗan wando. Ba jima'a Ikenga ya gama shiryawa, ya kuma karɓi jakar tsafinsa da kuma takobinsa daga wannan hadimi nasa, sannan kuma suka kama hanya zuwa duniyar garuruwan ƙasa wanda za a fafata gasar Jinzidal ta wannan shekara a nan. A kan hanyarsa ne Kana ya dubi Ikenga tare da cewa, yanzu me ya rage ya shugabana? Ikenga ya gyaran murya tare da fara bayani, a halin yanzu na ɗau fansata kuma na yi cille da su zuwa wani zamani na daban, babu ruwana ko ma wanne ne. Yanzu kawai abin da ya rage shine mu fara aiwatar da shirinmu na ɗaukar fansa akan Ururu. Lallai sai na ga bayan Ururu kafin na daina numfashi. Mataki na farko shine haɗa runduna mai ƙarfin izza irin wadda za ta iya tsayawa da ƙafafunta. Idan kuma muna buƙatar runduna, to muna buƙatar kuɗi. Saboda haka babu wata hanya da za mu samu wannan kuɗi cikin sauƙi banda ta hanyar cinikin bayi. Saboda haka za mu je gasar Jinzidal, kuma duk wanda ya shiga gabana zan gama da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Haka suka ci gaba da tattaunawa yadda Ikenga yake shiri domin fafatawa da Ururu a irin lokacin da kowa yake tsoron furta ko da sunan wannan mutane masu baƙaƙen idanuwa. Amma shi wannan saurayi jikan Bayajidda yana gefe yana shirya wa yadda zai yaƙe su ya ɗau fansar iyayensa da 'yan garinsu da suka kashe. A wani gari nisan kimanin shekaru 50 daga inda Ahmad yake, a wata daula da ke tsakiyar ruwa wadda ke tsakanin ƙasa ta farko da ta biyu, wasu yara ne 'yan mata ke wasa a gefen kogi. Kana ganin ƙirar yaran da kayan jikinsu za ka san cewa lallai 'ya'yan sarauta ne. Dukkan idanunsu farare ne, babu ko ƙwayar baƙin da ke cikin ido, kai ka ce ma makafi ne. Amma za ka gane cewa suna gani tartar kamar kowane ɗan adam, a yayin da farar daga cikinsu mai gashi ruwan roɗi-roɗi ta ga wani mutum a kwance a gabanta tana wanka, ruwa ya koro shi. Ba shiri ta ja rigar ta sama ta kuma fara kiran 'yar uwar tata. Suwi, suwi, suwi. 'Yar uwar tata ta juyo kiran ta kuma juyo zuwa gare ta. Asalin sunan 'yar uwar tata shine Suwaina, amma ƙanwar tata mai suna Zira ta fi so ta ringa kiranta da Suwi. Ki zo ki ga wani ma, ina ragowar uku? Baba ya tafi da su wajen sarki, Suwi ta bata amsa. Baba, Zira ta buɗe baki cike da mamaki, kina nufin baba da kansa? To gaskiya ne kenan abin da aka faɗa cewa daga wata duniya aka jefo su. Tun kafin ta rufe baki, yayar tata mai kimanin shekaru 16 wadda kuma ta bata shekaru 3 ta taho wajen da take nuna mata da gudu domin ta ga wannan mutum da ƙanwar tata take nuna mata. Amma tana zuwa ta rufe ƙanwar tata ta faɗa, ba baba ya ce mu daina faɗa ba, so kike bar su ji, yana ina? Zira ta nuna mata wani yaro kwance a gefen kogi, duk taɓo ya shafe masa jiki da fuska, amma duk da haka idan ka lura sosai za ka ga cewa akwai ɗaurin jan ƙyalle a gaban goshinsa. Kuma lallai idan ka san Ahmad Wilberforce mamallakin aljanin walƙiya za ka gane cewa shi ne ba wani ba. Suna tsaye suna tunanin ya za su yi, kawai sai suka ji hayaniyar sauran 'yan matan garin daga nesa, su ma suna kusanto kogin. Yaya to ya za mu yi? Ga mutane na, Zira ta dubi 'yar uwarta. Suwaina kuwa nan take ta fito da wata ƙaramar jakar tsafi a cikin rigar ta ruwan hoda inda ta ba 'yar uwarta ta. Suka kama suka fara talata sai da ta kai daidai tsayin yadda za su iya zura Ahmad a ciki. Kan wata miƙa hannunta domin ta fara saka kan Ahmad a ciki, amma a lokacin al'amari ya canza, domin kuwa tana taɓa jikin Ahmad hannun ta ya shige cikin kansa tamkar babu komai a wajen. Cikin sauri ta zaro hannunta ta kuma ƙara taɓawa don ta tabbatar, amma hakan da ta ƙara faruwa a karo na biyu. Nan da nan Suwaina ta miƙa nata hannun ta taɓa ƙafarsa, amma ta ga ita ma hannunta ya shige ciki. Cikin tsananin mamaki suka fara tunanin ko mafarki suke. Amma maganar 'yan uwan nasu mata da ke ƙara kusantowa ita ce ta tabbatar musu cewa ba mafarki suke ba. Nan take suka fara bin duk wata hanya domin zura jikin Ahmad a cikin wannan jaka, amma ina. Kuma suna cikin haka ne ɗaya daga cikin matan nan masu ƙarasowa ta hango su, ai kuwa nan take suka fara ƙwala musu kira tare da towa inda suke. A wannan waje kuwa Ahmad na tsaye shi kaɗai akan wannan tsibiri, ya kuma rasa abin da ke masa daɗi, ya kasa gaba ya kasa tsaye, domin ya san ya fi kowa sanin muhimmancin miyurarsa, amma yanzu gashi ta ɓace ɓat, babu ita babu alamunta, bai ma san mai ya faru ba, balantana ya san inda ta tafi.
Hasali ma ji yake kamar ba shi ba. Sai shafa goshinsa yake yana duba fuskarsa wai ko zai farka idan ma mafarki yake, amma ina, babu Miura, babu labarinta. Ahmad na cikin wannan hali Sunusi suka bayyana akan wannan tsibiri, inda suka samu labarin dukkan abin da ke faruwa dalla-dalla daga Ahmad. Ganin cewa hankalin Ahmad ya tashi, babu wanda ya nuna masa cewa rasa wannan Miura tasa da ya yi abu ne mai kyau. Rasa wannan Miura tasa da ya yi abu ne mai kyau ba, domin su suna ganin cewa hakan zai sa neman halaka shi da ake ya ragu. Sai dai shi kuma kwata-kwata baya jin tsoron masu neman nasa ko kaɗan. Ita kuwa Nusi ta shiga cikin zulumi tun da ta ji an ce an ga mai kama da ita sak. To haka dai suka lallashi Ahmad ya fara gudanar da horonsa wanda ya zo yi tun da fari akan wannan tsibiri, wato fafatawa da waɗannan halittu masu suna dodo. A wannan lokaci da Ahmad ke fafatawa tsakanin waɗannan halittu da ake wa laƙabi da dodo, a can waɗansu wajaje sauran ma'abota izza ne da dama su ma ƙoƙari suke su ga su ma sun nuna kansu a duniya a wannan gasa da za a yi ta Jinzidal mai suna Danizia Chronicle. Wasu daga ciki kamar su Ikenga Obayajidda, wanda idan mai karatu bai manta ba a lokaci na ƙarshe da aka gan shi yana kan hanyarsa ta zuwa garin Danizawa domin shiga wannan gasa ta Danizia Chronicle, duk da kuwa akwai ragowar watanni kusan 2 kafin zuwa gasar. To ko mai yasa shi tafiya da wuri haka? Amsar dai tana cikin wani daji mai yawan giwaye. Wannan daji ba a ko'ina yake ba illa a cikin daular Danizawa ta ƙarƙashin ƙasa. Kuma ɗaya ne daga cikin dazuka na musamman da aka ware wa babban ɗan sarki Denis Iluru, wato Denis Bizaya, domin motsa jiki. Kusan za ka iya cewa duk wata dabba mai rai da ta rage a cikin wannan daji tsawon lokaci ta daɗe da zama abincin waɗannan giwaye. Ko kuma dai tuni sun shige ƙarƙashin ƙasa sun ɓoye kansu, ko kuma waɗanda suke da sa'a sun shiga rububi sun guje daga dajin da ƙyar. Waɗannan giwaye lallai na musamman ne, domin kuwa duk da cewa girman jikinsu ya ɗara na da yawa daga cikin giwaye, jikin nasu bai hana su yin tsalle mai tsayin gaske ba. Misali a wannan lokaci, saboda abin da ke faruwa a ƙasan wannan daji tsakanin waɗansu mutum biyu, dukkanin giwayen nan sun yi tsalle sun haye can saman waɗansu bishiyu masu kama da na dabinon farko. Babu abin da suke sai hangen abin da ke faruwa, cikin tsananin burin ɗaya daga cikin waɗannan mutane ya faɗi matacce su samu abincin buɗe baki. Ko da yake sukan ci wata dabbar idan sun samu, amma a ƙa'idarsu an gina jikinsu ne kawai domin yin buɗe baki da naman ɗan adam. Saboda haka ne ma wajen ya zama abin so ga Denis Bizaya, domin lokaci-lokaci yakan zo ya fafata da waɗannan giwaye. Amma a duk tsawon lokacin da shi ba su taɓa ganin sa yana fafatawa da gaske ba irin satin da ya wuce. Saboda haka ne ma kaf giwayen nan suka haye bishiyu suna fatan waɗannan samari biyu su hallaka kansu, su kuma su sauko su samu abincin buɗe baki. Idan ka kallo cikin dajin daga sama, babu abin da za ka iya hange face mutum biyu a tsaye, ɗaya yana riƙe da fafa lolo mai lanƙwasa launin ja, irin jan nan mai abin mamaki, ta yadda za ka kasa gane cewa kalarsa ce a haka ko kuma jinin abokin gabarsa ne ya sa ya zama haka. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Denis Bizaya. A ɗaya ɓangaren kuma wani saurayi ne wanda shi ma daga saman bishiyun waɗannan giwaye babu abin da suke iya gani sai doguwar takobinsa da ke ta ƙyalli tana ɗaukar ido. Wannan takobi duk da cewa saurayin dogo ne, za ka iya hangen cewa ta fi shi tsayi. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Ikenga Obayajidda. Kayansu tuni sun daɗe da komawa kalar ƙasa saboda azabar fafatawa. Kai da gani ka san an kai kwanaki da dama ana wannan ba ta gashi. Sannan kuma abu na ƙarshe da giwayen nan suke iya hanga daga saman bishiyan, wanda kusan shi kaɗai ne abin da yake ɗan faranta masa rai, shine haki da kowannensu yake yi. Kana gani ka san waɗannan samari biyu sun gaji, saboda haka ne ma waɗannan giwaye suke gani ko suna da rabo. A can daular Imperial kuwa wani saurayi ne zaune shi kaɗai yana ta kuka. Wannan saurayi yana kan kogin ƙasa ta huɗu wanda ya haɗe da bangon arewa a cikin kwale-kwale. A gefensa kuma akwai wata gawa wadda idan kai mata duba na tsanaki za ka ga cewa suna kama sosai da wannan gawa. Babu abin da ke fita daga cikin Idanun wannan saurayi sai ƙwalla, kana kallonsa ba ma ka buƙata a gaya maka cewa wannan mutum da ke kwance a cikin kwale-kwalen mai suna Furious Presa makusancinsa ne. A rataye a bayan wannan saurayi wani mashi ne wanda ke ɗauke da wasu rubuce-rubuce irin na da. Kuma idan ka kusanci mashin sosai sai ka ji kamar daga cikinsa magana ce ke tashi, wadda kuma ita ma kukan take. Wani babban abin mamaki, duk da fuskar saurayin nan a sunkuye take, sai dai ɗiga hawaye kawai da ake gani, amma ko motsi baya yi. Amma a wannan waje da yake akwai dodo sama da 50 waɗanda ba wai ganinsa ne ba su yi ba, amma tun ɗazu suke nufarsa da mugun nufi, amma suna kusan ƙarasawa sai ka ga sun koma da baya. Hasali ma 'yan mintuna da suka wuce wani dodo mai kai biyar ruwan ƙasa ya nufo shi, amma shi ma haka ya juya kamar sauran. Kayan jikin wannan saurayi na sarauta ne, amma daga gaba duk sun jiƙe da hawaye. Wannan saurayin ba wani ba ne illa Yariman Yashi daga daular Imperial garin Shifa. Bayan kimanin rabin sa'a tun a wannan lokaci adadin dodo ɗin da suka kewaye shi ya haura 100. Amma a wannan lokaci ne ya ɗago kansa a hankali ya kalli sama gami da yin kuwa mai ƙarfin gaske. Wannan kuwa na tashi wani abin mamaki ya faru. Tamkar da wasa wani haske ya tashi daga jikin mashin nan nasa, wanda yana fitowa wannan ruwa ya fara girgiza kamar wasu abubuwa za su fito daga ciki. Bayan 'yan daƙiƙu ruwan ya fara ambaliya, amma bisa mamaki kwata-kwata bai haɗa da kewayen da wannan kwale-kwale yake ba. A cikin wannan hargitsi wata murya mai cike da tsananin ɓacin rai da fushi, kai ka ce so take ta hallaka duniya baki ɗaya, ta fito daga bakin wannan saurayi. Ɗan uwa Furious, ka yi ɓangaren ka, yanzu saura nawa. Na yi maka alƙawarin ɗaukar fansarka da kuma samun nasara. A wani salo mai ban mamaki wannan murya ta ringa ƙaruwa tana bazuwa ta cikin iska da wannan ruwa da kuma ƙasa. Kafin wani lokaci da dama daga cikin waɗanda aka yadda su ji wannan magana suka ji ta a ko'ina suke ko a faɗin ƙasa bakwai. Haka dai waɗannan samari da ma wasunsu waɗanda za su fafata a gasar Jinzidal ɗin nan mai zuwa suke ta shiri ba ji ba gani. A can kan doron ƙasa ta huɗu kuwa, a sashen arewa a cikin wani daji mai ban al'ajabi, mutane ne sama da 1000 a tsatstsaye, wasu na kallon wasu, wasu na tattaunawa cikin raha kamar suna murnar haɗuwar tasu. Babban abin mamaki wannan daji shine ga shi dai kallo ɗaya tak za ka wa wajen kasancewa daji ne mai shekaru da dama a duniya, domin iskar da ke tashi daga wajen ma za a ji daɗewa ta shekaru a cikinta. Amma bisa mamaki babu wani abu daga cikin ginshiƙan kayayyakin daji a wajen, misali bishiyu, namun dawa da dai sauransu. Babu bishiya ko ɗaya tak a wajen, kuma babu alamun ko da dabbar dawa guda ɗaya a wajen. Hasali ma idan baka shiga wajen ba ko kuma kawai ka hange shi daga nesa, cewa za ka yi kurum fili ne, amma kana zuwa wajen jinin jikinka zai baka cewa a cikin ƙasurgumin tsohon daji kake. Ba wai a nan abin mamakin ya ƙare ba, idan kuwa da haka ne to da da sauƙi, amma idan ka ɗauke kewayen da waɗannan mutane ke tsaye to za ka fuskanci cewa kusan ko'ina a cikin dajin manyan ramuka ne kawai. Iya ganinka duk inda ka hanga waɗannan ramuka ne kurum. Sannan kuma waɗannan ramuka kaf ɗinsu idan ka leƙa ba ka ganin ƙarshensu. Hasali ma abin da ya zo a tarihi shine da damansu ba su da ƙarshe. Abin al'ajabi na gaba shine abu ne sananne dama daular Danizawa a ƙarƙashin ƙasa take, kuma ta cikin waɗannan ramuka ake zuwa can ɗin. Idan sun yarda kenan, kuma su ma ta ciki suke fitowa su yi mu'amala da sauran mutanen duniya da ke rayuwa a sama. Wanda wannan shine ɗaya daga cikin babban abin da ya sa da dama suke tsoron takalar Danizawa da faɗa. Saboda ba ka da ta yadda za ka iya cin musu, domin abu ne bayyananne duk wanda ya shiga ramin nan bai taɓa fitowa ba da rai ba. Babban dalili kuwa shine waɗannan ramuka ba wai daular Danizawa kaɗai suka je ba, a'a da dama sauran wurare da suka haɗe da ɓace da suka daɗe da ɓacewa a tarihi, waɗanda saboda tsananin haɗarin su tuni ma aka goge su a tarihi, waɗanda su ma duk a ƙarƙashin ƙasa suke. Kuma babban abin da ke jiran duk wanda ya faɗa wannan waje shine ɗaya daga cikin waɗannan wajaje, idan dai har ba Danizawa ba ne suka buɗe masa tasa hanya. Kai akwai wata hikaya ma da ta daɗe tana yawo a bakin mutane cewa ɗaya daga cikin waɗannan duniyoyi da aka goge na ƙarƙashin ƙasa akwai wajen da mutuwa da kanta ke gadi. To kuma dai ba gaskiya ba ne, kowa ya san babu wanda ya taɓa shiga ya fito, saboda haka babu wanda yake so ya gwada.
Shi ne ya sa kowa ka gani a wajen yake kaffa-kaffa, duk da kuwa mutanen da ke wajen baƙin Danizawa ne, kusan duk waɗanda aka gani a wajen gayyatarsu aka yi. Mutane ne kawai da suka zo halartar gasar Deniziya Chronicle. Wasu ne za su shiga da kansu, wasu kuma 'yan rakiya ne, wasu kuma manyan baƙi ne. Tuni mutane suka fara bin layi suna biyan kuɗin shiga inda za a haɗa su da wani Badenize da ke wajen ya faɗa da su cikin ɗaya daga cikin ramukan da ke kewaye da su. Kowa ka gani sanye yake da kaya daban-daban, kai ka san daga ƙasashe daban-daban suke. Kafin jimawa da dama daga cikin waɗannan jama'a sun shige cikin waɗannan ramuka zuwa cikin wannan gari. Daular Danizawa za ka iya yi mata kallon kamar wani ƙatoton gari ne mai tsananin girma a cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda a cikinsa akwai birane manya guda biyar. Birane huɗu su ne a zagaye da wannan gari guda ɗaya wanda ya kasance a tsakiya kuma ya ɗan haura sauran girma. Sun tsara ginin kowane gari yadda zai zamo a kewayen kowane gari akwai ƙayyadaddun adadin ramuka da ke kewaye da shi, wanda kuma ta ciki ne mutanen da ke ɓullowa bayan sun shiga ta waɗannan dajika na waje za su fito. A kewaye da waɗannan birane huɗu dazuka ne kala-kala iri-iri, wanda girman ƙasar da suka ci shi kaɗai ya haura girman gaba ɗaya garuruwan nan guda biyar. Sannan kuma a kewaye da waɗannan dazuka kuma katanga ce wadda aka yi da wani sinadari na musamman, shi dai ba ƙasa ba, kuma shi ba dutse ba, kuma shi ba ƙarfe ba, duk da da dama suna ganin ƙarfe ne. Katangan na da girma sosai ta yadda ba ka iya gano ƙarshenta da dama, dama da hauni, sama da ƙasa. A cikin wannan gari da ke tsakiyar garuruwan nan akwai wani ƙaton fili wanda ya kasance a kewaye. Idan ka shiga cikinsa za ka ga cewa ya ma fi yadda kake tunani girma. Daga farkonsa a zagaye yake da kujerun zama na alfarma waɗanda yawansu ba zai lissafu ba. Idan kai musu kallon farko, abin da zai zo ranka shine komai yawan mutane za su iya ɗebe su. Daga cikin filin kuwa wasu 'yan ginannun wajaje ne 'yan ƙananu waɗanda su ma suna da ɗan yawa kuma suna gaban waɗannan kujeru na farko. Daga tsakiyar filin kuwa wani ƙatoton fili ne wanda aka yi masa tsarin filin dambe kuma aka kewaye shi. Kai da ka gani ka san wannan fili ya ga fafatawan mazan jiya, domin duk da sabon mashimfiɗi da aka lulluɓe shi da shi ta kowane ɓangare, hakan bai hana ka ji yanayin mutuwa na tashi daga jikinsa ba. Akwai fitilu na musamman da ke kewaye da wannan fili na tsakiya, suna ba da haske mai ban sha'awa da ƙawa da sawa mutum ya ji marmarin yaƙi na tashi a cikin ransa. Duk da cewa babu kowa a cikin tsakiyar filin, daga cikin waɗannan 'yan ƙananun wajaje kuma waɗanda ba su da nisa sosai daga filin tsakiya, akwai mutane kusan a cikin guda shida daga ciki. Kana gani zuciyarka za ta baka cewa waɗannan su ne mutanen da suka zo daga sauran manyan ƙabilun nan da sauran ƙasashe. Wani abu mafi ban mamaki da ba ambata ba shine wani ƙaton gini guda ɗaya ta ɓangaren kudu maso yammacin wannan fili na tsakiya, wanda ya kasance shine waje mafi kusanci da filin tsakiya. Gilashi ne ke kewaye da wurin baki ɗaya ta yadda ana iya ganin komai da ke ciki. Kuma a wannan lokaci za ka iya hangen kujeru na alfarma waɗanda yawansu bai wuce 10 ba a ciki. A kan waɗannan kujeru kuma da ke zagaye da duk filin mutane ne da dama, ana ta mayar da labari akan ire-iren waɗannan gasanni da suka gabata. Amma duk wannan kaɗan ne idan ka kwatanta da yawan mutanen da ke tsatstsaye a bakin ƙofar shigowar wannan waje. Babu abin da kake ji sai hayaniya akan sunayen taurarin da ake sa ran za su buga wannan gasa. Kuma ga dukkan alamu waɗannan mutane sun san taurarin nasu ba sa wajen, wanda hakan ne ma ya sa su fitowa bakin ƙofar domin kallon sanda taurarin nasu za su shigo. A daidai wannan lokaci saura ƙasa da awa ɗaya a fara wannan gasa a yadda aka ƙayyade lokacin farawa. Ana cikin hakan ne wani saurayi ya bayyana, mutum bakwai a bayansa, dukkan sanye da kaya mai fari da yelo. Tun daga nesa wasu daga cikin waɗannan mutane da ke jira suka fara nuna shi. Ko da jama'a suka ƙyalla ido suka gan shi, sai ko hayaniya ta ƙara tashi, babu abin da kake ji sai kai, ai kuwa da gaske ne, kai kai kai, wannan karan har da su lallai za a sha fama, wallahi shi ne.
Can daga cikin taron waɗannan mutane wani yaro mai ƙarancin shekaru yana tsaye a ɓangaren arewa, babu abin da yake sai jan rigar wani dattijo Badenize yana tambayarsa, "Baba wane ne? Baba wane ne?" Baban ya waiwaya game da cewa 'yan ƙabilar Han ne daga doron ƙasa ta uku, kuma ina kyautata zaton wancan yaron na gaba shine Han na bakwai, wato Han Amuru, kuma sunansa cikakke shine Han Amuru Zulkiflu. Kafin wannan dattijo ya gama bayani muryarsa ta fara rawa kamar wanda yake tuno wata azaba. Kamar yaron ya fuskanci mai ke faruwa, da sauri ya ce, "Shikenan baba, na gane." A daidai wannan lokaci wannan tawaga suka zo suka wuce suka shiga cikin wajen. To kamar yadda tsohon ya faɗa dai haka abin yake. Wannan tawaga da ta wuce daga ƙasa ta uku take, kuma wannan yaron shine Han Amuru wanda ake wa laƙabi da Han na bakwai. Shi ma ya zo wannan gasa, kuma tuni suka gabatar da adadin bayi 10,000 ga Jinzida, kamar yadda saura ma daga sauran ƙasashe kowa ya kawo. Ana cikin haka ne waɗannan mutane suka ƙara ruɗewa. Za ka hango kusan tawaga guda uku suna tafi. Kankace meye wannan, tuni shewa da ihu mai cike da murnar ganin gwanayensu ta cika wajen. Kusan za ka iya cewa duk cikin garin nan ana jin wannan ihu. Nan take maganganu suka fara tashi. Shugaba Yarima Bizaya, a ga Ikenga Oba ya jidda can ma, ga kuma Micro Nomada. Tawaga ta farko mai ɗauke da kusan mutum 15 dukkanin sanye da fararen kaya, ita mutanen ke ta nunawa suna murna game da kiran sunan Bizaya. Ta biyun kuma wadda ita ce mafi ƙanƙanta, mutane uku ne kawai dukkanin sanye da kaya masu baƙi da ɗorawa, kuma ita ake nuna ana kiran sunan Ikenga. Sai kuma ta ukun wadda ke ƙunshe da kusan mutum 10 waɗanda mafiya yawan kaya daban-daban suka sa. Kuma wani abin mamaki, duk da irin girman wannan ƙabila ta Micro Nomada, waɗannan mutane da ke wajen ba sa nuna wani buri a kansu. Hasali ma tuni sun ɗauke kansu daga gare su, suna ta ɗaga Bizaya da Ikenga hannu su ne musu fatan alheri. Bayan da aka gama sallamar tawagar Bizaya da Ikenga kuma aka ba su shaidar shiga da kuma wajen da za su tsaya idan sun shiga, sai da dama daga cikin mutanen nan da ke tsaye su ma suka juya baya suka rufa musu baya, ba tare da ko damuwa da ƙarasa kallon tawagar Micro Nomada ba. Tun dai abin baya damun 'yan tawagar har ta kai wasu sun fara tsaki a cikinsu. To amma daidai wannan lokacin ne wata tawaga guda biyu suka doso wajen, kuma duk da nisan da suke da shi kafin su ƙaraso, tuni 'yan tsirarin da suka rage sun fara nuna su da hannu suna kwalawa. Kai, kai, wannan shekarar Imperial Yarima Niyashi suka turo, lallai watakila za a yi Deniziya Chronicle ɗin da ba a taɓa yi ba. Wallahi shine Yarima Niyashi mashin mutuwa. Kai, ku duba gefe ga tawagar Vampiriya can ma. Dama su a duk shekara Yarima suke turowa, kaga wannan shekarar Yarima Kire suka turo. Shine yayin Gimbiya Nostalgia. A Zara kyau ko? Kana tunanin kuwa tana cikin waɗancan Bebusawan uku da ke cikin tawagar? Kankace kwabo, tuni irin waɗannan maganganu sun cika wajen, kuma waɗannan mutane da da suka juya baya suka fara tafiya yanzu sun dawo, wasu ma har gudu suke suna tunkuɗe mutanen da ke shirye-shiryen shiga 'yan tawagar ƙasar Micro Nomada. Lallai mutanen wajen ba su da wani gwani a Micro Nomada, ko mai yasa? A haka dai wannan awa ɗayan ta shuɗe ana ta iface-iface da nunan gwanaye. Kowa yana nuna nasa kuma yana nuna cewa shi zai samu nasara a ƙarshe. Kai tuni da dama suka fara saka kuɗi a kan jaruman nasu, suna masu imani da cewa lallai su za su yi nasara. Zuwa wannan lokaci kusan duk jama'ar wajen sun hallara a cikin wajen gasar. Akwai 'yan kallo da yawa akan waɗannan kujeru na baya wanda suka cika su maƙil, duk da kuwa an zo kallo da dama daga sauran nahiyoyin ƙasa bakwai, musamman idan kai duba ga cewa wannan ita ce dama ɗaya kacal da al'ummar wajen ke da ita wajen shigowa wannan ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. Amma duk da haka kusan kaso 60 na 'yan kallon Danizawa ne. Sannan kuma daga gaba kaɗan waɗanda za su fafata a cikin gasar su ne tsatstsaye a cikin waɗannan kewayayyun wajaje. Kuma idan ka lura za ka ga cewa a kowane irin wannan waje akwai allo wanda ke ɗauke da sunaye.
Kuma idan ka duba za ka ga duk wanda ke wajen akwai sunansa akan allon, sannan kuma a gaban kowane suna akwai ƙarfin izzan mutumin. Sai dai kuma amma kowa a cikin dubun dubatan masu fafatawan nan idonsa na kan wasu sunaye guda shida kawai, waɗanda sun fi kowa girman izza a masu fafatawa, tunda a bisa dokar ƙaramar Jinzidal irin ta wannan lokaci da ake gabatarwa shine babu wanda zai haura izza 100, domin a ce wasu yara masu tasowa, wato manyan gobe, ake shiryawa wannan Jinzidal ɗin. In dai kana so ka gwada ƙarfin izzar ka, to sai dai ka zo babbar Jinzidal wadda ake kira da Jinzidal Mejo. Sai dai kuma ba ita Jinzidal Mejo ba kamar Jinzidal ƙarama ba ce da ake yi duk shekara, ita sai bayan shekaru 5 ake yi. To waɗannan sunaye dai da suka shige wa kowa ido su ne: Ikenga Obayajidda, izza shekaru 100, fasahar takobi da aljanin hadari. Denis Bizaya, izza shekaru 100, fasahar ƙusa da kuma ruhin mutanen farko. Han Amuru, izza shekaru 100, aljanin wuta. Yariman Yashi, izza shekaru 100, fasahar mashi da ruhin dodo. Yarima Kiru, izza shekaru 100, fasahar takobi. Ami Sadiq, izza shekaru 97. Daga cikin wannan babban fili kuwa, bisa mamaki wani abu aka buɗe wanda cikin ƙiftawar ido da bismillah wannan ƙaton fili na fafatawa ya rabu izuwa adadin waɗannan alluka masu ɗauke da sunayen mutane, wato izuwa kaso shida kenan. Daga can sama kuma a cikin wannan ɗaki da aka katange da gilashi manyan baƙi ne, waɗanda duk da kasancewar wannan gilashi bai hana yanayin izzar su fitowa kowa ya ji ta ƙarara ba. A ciki akwai babban baƙo daga daular Rafiya, wato Asif Ruwan Bala'i. Daga Micro Noma da kuwa wata budurwa ce kyakkyawa mai duhun fata wadda ke sanye da jar alkyabba, kuma a goshinta an rubuta lamba 60 amma da yaren Aldurish. Daga Imperiya abin mamaki babu wanda ya zo, abin da ya daɗe bai faru ba. Daga doron ƙasa ta uku kuwa wani dattijo ne mai yawan farin gashi, sannan kuma a kallon farko za ka gane hannunsa yana karkarwa. Ɗaya abin mamaki shine duk da cewa su ma Vampira kusan ɗaya daga cikin manyan gobe da suka fi ji da shi suka turo, wato Yarima Kiru, amma babu wanda ya zo daga daular ko mutum ɗaya. Amma wani abin mamaki shine duk da cewa ko mutum ɗaya daga Namekiya ko kuma doron ƙasa ta biyu bai zo ba, amma duk da haka sun turo ɗaya daga manyansu, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihi. Wannan kuwa ba kowa ba ne illa ɗaya daga cikin shugabannin Ururu wanda ake kira da Uzun Ururu. Idan mai karatu bai manta ba, wannan ma'abuci izza daga ƙabilar Ururu yana daga cikin waɗanda suka fafata a cikin gabatarwa wannan littafi, wanda kuma yana daga cikin waɗanda suke farautar littafin takobi, littafin da kuma a yanzu yake hannun Armad. Uzun Ururu yana zaune a kan kujera da gefe, idanunsa a rufe kamar wanda baya so wani abu ya fice daga cikin idon nasa. Yanayin zamansa a kan kujerar da kuma al'amarin yadda jikinsa ya mu'amalanci wajen da yake zaune, kai ka san cewa shi yake da iko a kan wajen, ba wai wajen ke da iko a kansa ba. Baya ko motsi tamkar wanda aka ɗora wa kwanon ƙwai aka, kuma baya so ya faɗi. Sai dai kuma idan ka lura za ka ga cewa wajen da yake zaune shi ne ya nutsu kuma ya daina motsi, tamkar wajen baya so ya yi wani abu da zai ɓata wannan mutum mai suna Uzun Ururu rai. Kallo ɗaya ya isa kasancewa ya yi shekaru marasa adadi a duniya, amma abin mamakin shine fuskarsa babu ko ɗigon alamun tsufa a kanta. Babu wanda a cikin wajen ya isa ya kalle shi, hasali ma kowa tamkar an manne masa kansa a gaba. Babu abin da suke iya yi face kawai kallon gabansu. Waɗannan abubuwa sun shafi kowa da ke cikin wannan ɗaki, amma ban da wani dattijo wanda bai daɗe da shigowa ba. Ya ɗauki kujerarsa ya koma kusa da wannan ma'aboci Ururu. Yana zama ya gyaran murya, abin da ya sa Uzun Ururu ya juyo da kansa ya kalli ɓangaren da wannan dattijo yake. Kana gani kana ya yi wani ɗan murmushi mai cike da girman kai irin na ma'abota Ururu, sannan kawai ya ɗauke kai. Wannan dattijo wanda ke sanye da fararen kaya ba wani ba ne illa Denis Iluru, Sarkin wannan gari na ƙarƙashin ƙasa, wanda ya buɗe baki ya ce, "Uzun Ururu, lallai ban san da zuwanka ba, amma da mun yi shiri na musamman, amma dai duk da haka ina yi maka sannu da zuwa." Sannan cikin murmushi ya ci gaba da ƙoƙarin jin menene makasudin wannan ziyarar bazata da ma'abota Ururu suka yi masa, musamman domin ya san cewa in dai aka gansu to fa yawanci ba alheri ba ne. Ko menene ya taso har ya sa ka zuwa wannan ƙauye namu? Wato kallon farko, duk da irin ƙarfin izzar da ke tashi daga jikin Sarki Dennis Iluru, ba za ka iya cankar wane ne ba idan baka taɓa ganinsa ba. Ba don komai ba sai don cewa kayan jikinsa masu matuƙar araha ne, kuma ba a yi musu wani ɗinki mai kyau ba. To amma bisa mamaki wannan tsoho dai ba wani ba ne illa sarkin wannan daula, wato Sarki Dennis Iluru, mahaifin Yarima Dennis Bizaya. Saboda haka wannan mutum mai suna Uzun Ururu ba shi da mafitar da ta wuce ya amsa masa wannan tambaya tasa, kuma duk da ya ɗauki lokaci mai tsawo bai ce komai ba, daga ƙarshe sai da ya buɗe baki ya ce, "Ina tafe da saƙo daga sarki a cikin fadan Namekiya, Sarki Ururu, sarki bisa maɗaukakiyar masarauta, sarkin doron ƙasa ta farko." Tunda Uzun ya faɗi wannan maganganu wanda a zahiri ba su amsa asalin tambayar da Sarki Iluru ya yi masa ba, amma bai ƙara cewa komai ba, kawai ya ja bakinsa ya shiru. Yana gama faɗa haka ya juyar da kai ba tare da jin mai Dennis Iluru zai faɗa ba, inda ya ci gaba da fuskantar cikin wannan fili da idanunsa a rufe. Shi kuwa Sarki Dennis kawai ajiyar zuciya ya shi ma ya ɗauke kai gami da faɗawa cikin kogon tunani, kafin bayan ɗan lokaci ya dawo hayyacinsa kuma ya ba da umarni a fara wannan gasa. Sarki Dennis Iluru ya kasance yana da sifar jikin da ta daɗe tana ba wa ma'abota nazari mamaki, ba don komai ba kuwa sai don cewa shi ɗin ya kasance basamude ne, a tsaye ya kai kimanin zira'i 30 da ɗoriya. A ƙa'idar yadda duniya ke tafiya, mutum shi ya kamata ya haifi mutum, sannan kuma basamude ya haifi basamude. To amma a dukkanin ilahirar al'ummar Denizawa, Dennis Iluru shi kaɗai ne yake da ƙirar Samudawa, domin hatta ɗansa Dennis Bizaya shi ma sifan mutane ce da shi. To ko mai yasa? A hankali za ku ji dalili. Tunda ƙarfin izzar Dennis Iluru ya haura shekaru 500, hakan na nuna cewa zai iya yin magana ba tare da ya buɗe bakinsa ba. Irin wannan magana wanda ka yi wa shi kaɗai zai ji, kuma shi ma ɗin kawai a cikin zuciyarsa zai ji, ba wai ta kunnensa ba. To irin haka ne sarkin ya isar da wannan magana zuwa zuciyar wani saurayi fari mai dogon gashi da ke tsaye a kan wani ɗan ginannen waje kuma rabi a kewaye. Wannan waje ba shi da nisa da filayen da za a fafata guda shida, domin yana gaba da waɗannan wajaje masu allunan nan. Daga gani ka san wannan mutum shine alƙalin wasa na wannan gasa, domin a hannunsa har da bututun magana. Jama'a suna ta hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, amma daidai lokacin da wannan mutum ya fara jawabi kowa ya yi shiru kamar mutuwa ta gifta. Yawwa, da farko dai muna yi wa kowa barka da zuwa wannan gasa ta Denizia Chronicle a karo na 243. Kuma fatan kowa ya koma gida lafiya har ma da masu fafatawa. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan bi ta kan ƙa'idojin wannan gasa, sannan kuma zan bayyana kyaututtukan wannan shekara. To ƙa'idojin dai ba su canja ba, kamar kullum a cikin wannan gasa za mu fitar da mataki guda biyu. Matakin da ake kira da Generation Belgi, wanda za a samu har mutum shida daga cikin masu fafatawa, sai kuma mataki na biyu wato shugaban ƙarnin gobe Belgi Lee, wanda kuma mutum ɗaya ne kawai zai iya ci. Kuma kamar yadda kuka sani, muƙamin Belgi Lee yau shekaru sama da 50 kenan babu wanda ya ci shi. Hasali ma a gabaki ɗayan tarihi mutum biyar ne kaɗai suka taɓa cin wannan muƙamin. Yana faɗar haka ya ɗaga kai zuwa ƙaton allon da ke manne a saman wannan fili inda aka rubuta sunaye biyar da manyan baki. Wannan sunaye su ne Dennis Iluru, Micro Abbas, Hannibal, Sarki Rafiya, Bihanzin mai dawwammamen sara. Ya ja dogon numfashi sannan ya ci gaba da cewa ba kuma ba ne ya sa hakan ba sai cewar ba wai kawai buƙata ake ka zama na farko ba a wannan gasar, a'a, sai ka haye siraɗin jinzida. Yana faɗa haka ya ɗaga wani ɗan sanda a hannunsa ya nuna shi zuwa wannan allo da ke ɗauke da sunayen nan biyar, lamarin da ya sa nan take wani jan ƙarfe ya bayyana wanda ya haɗe gefen zagayen wannan fafatawa da kuma wannan allo da ke sama. Babu abin da ke tashi sai ƙyalli daga tsinin wannan jan ƙarfe, wanda ya fi reza kaifi amma kuma ya fi dinari tsauri. Lallai ko iska idan ta gilma ta kan wannan tsini sai ta rabe gida biyu, ballantana ma kuma mutum. Abin da kuma ake so shine a bi ta kansa a je har kan wannan allo, sannan sunanka ya bayyana a kai. A kusan kowace shekara za a samu mutum guda wanda zai je zagayen ƙarshe ya cinye kowa. Amma sai a shekara 50 ba a samu wanda zai haye wannan siraɗi ba. Hasali ma a dukkanin tarihi waɗannan ma'abota izza guda biyar su kaɗai suka taɓa haye wannan siraɗi. Wanda kuma hakan ne ya kai su matsayin da ake kira da sarakunan Jinzidal guda biyar. Wannan alƙalin wasa ya ci gaba da bayani da cewa kamar kullum mun raba kowa da kowa zuwa gida shida, kuma la'akari da yawan mutanen wannan karan mun samo kaso shida. Kowane kaso idan aka busa ta farko za su hau ɓangaren da harafinsu ya yi daidai, sannan kuma idan aka busa ta biyu za ku fara gwabzawa. Za ku fafata har sai ya kai saura mutum ɗaya da zai iya tsayawa a cikin kowane zagayen wasannin nan guda shida, wato mutum shida kenan, wanda kuma waɗannan mutane su ne suka yi nasara a wannan zagaye na farko, kuma su ne suka ci matsayin Generation Village. Sai dai kuma kamar yadda kuka sani, gasar da Nigeria Chronicle fitattu huɗu kawai take so wanda za su wuce zagaye na gaba. Saboda haka kamar yadda doka ta ce, mutanen da za su zamo fitattu huɗu daga cikin Generation Village shidan nan su ne mutane huɗun da suka gama wannan zagaye na farko cikin mafi ƙanƙantar lokaci. Bayan an gama wannan zagaye, za kuma a kaɗa ƙugen yaƙi tsakanin waɗannan mutane huɗu, wanda daga ƙarshe ya danganta da abin da amsar ta bayar, za a yi zaɓen zagayen kusa da na ƙarshe tsakanin su huɗun. Sannan kuma a ƙarshe za a fafata tsakanin mutum biyu da suka yi nasara a zagayen. Shi kuma wanda ya nasara a ƙarshe yana da zaɓi, ko dai ya hau siraɗin Jinzidal ya ƙarasa ladansa, idan ya ci sunansa ya shiga cikin waɗannan sunayen manya biyar, shi ma ya zama sarkin Jinzidal, ko kuma ya haƙura ya tafi, kasancewa a cikin ɗaruruwan mutanen da suka taɓa hawa wannan siraɗi tara ne kaɗai suka sha da ransu, biyar daga ciki su ne suka rayu kuma suka zamo sarakunan Jinzidal, huɗu kuma daga ƙarshe suka mutu akan gadon asibiti saboda jikinsu ba zai iya ɗaukan dafin da ke kan wannan tsibiri, wannan siraɗi ba. Ku yi sani cewa lallai dafin da ke kan wannan siraɗi tun farkon duniya aka haɗa shi, kuma in dai ya taɓa jikinka to lallai kwananka ya zo ƙarshe. Abu ɗaya dai da ya kamata kowa ya sani shine a wannan gasa ko ka mutu ko ka yi rai ya rage naka da kuma wanda ya nasara. Ƙasar Sirish ta Denis Iluru ba za su ɗauki nauyin komai ba. Mu dai kawai abin da muke so mu gani shine wane ne na ƙarshe da ke tsaye. Idan kowa ya gane kuma babu mai tambaya to za mu fara. An dai ɗau lokaci babu wanda ya ce uffan, sauran ƙiris a yi busa ta farko. Kawai sai wani saurayi mai ɗaure da baƙin ƙyalle a goshinsa ya sama wa kansa hanya ta cikin mutane, inda ya ɗaga hannu ya tambaya, idan mutum ya fita daga cikin zagayen wasa fa, me hukuncinsa? Wannan alƙalin wasa ba wai manta ya da wannan ƙa'ida ba, hasali ma gani yake abu ne da kowa ya riga ya sani cewa kana fita an cire ka kawai, saboda haka bai ji daɗin wannan tambaya ba sosai, amma dai saboda jama'a ya ba wannan saurayi amsa a hasale ya fita. Tuni sauran jama'a suka fara maganganu suna nuno wannan saurayi, amma ba a ɗauki lokaci ba aka yi busa ta farko, ko hankalinsa ya dawo kan wannan filayen wasa shida da ke tsakiyar fili. Wannan saurayi mai baƙin ƙyalle ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce, duk da cewa miyurarsa ta ɓace, amma ya riga ya saba da ɗaura ƙyalle a goshinsa, saboda haka ya ɗaure da wannan ƙyallen. Kafin ka ce meye wannan, tuni kowa ya hau kan filinsa kuma waje ya hargitse, babu abin da kake ji sai ƙarar sara da suka. Fafatawa kawai ake akan waɗannan filaye shida, babu wani nutsuwa ko kuma wata fasaha ta musamman. Abin da kawai kowa a cikin wannan turnuƙu ke so shine ya zamanto ya gama da ragowar kuma ya zama na ƙarshe a tsaye cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙarar takubba da masu ne kawai ke tashi daga cikin ƙurar da ta turnuƙe ta sa ko gano masu fafatawar ba a yi. Ana cikin wannan hali akan tawaga da aka sa wa suna rukunin ba, Ahmad na tsaye baya ko motsi. Idan dai ba zuwa kansa kai ba, to ba zai nufe ka ba. Tun Ahmad ɗin ya daɗe da gano wani abu a cikin ransa, cewa a irin wannan faɗa da ake yi lallai ba zai taɓa samun nasarar da yake nema ba. Hakan ne ma ya sa ya tsaya cak yana tunani akan wata fasaha ce guda ɗaya wadda zai share duk waɗannan karan kuci-kubamun ma'abota izzar da ke cikin rukuninsa a cikin ƙiftawar ido. Ta yadda zai zamo shi kaɗai ne a tsaye ba tare da ɓata lokaci. To amma abin da bai sani ba shine tuni wasu mutane biyar daga cikin kowane rukuni su ma suka yi wannan tunani irin nasa. Sabida haka a daidai lokacin da ya ɗaga takobinsa da niyyar aiwatar da abin da ya niyya, a rukunin ca wani saurayi ne shi ma a cikin ƙurar da ke tashi ya ɗaga mashinsa sama da irin niyya irin ta Ahmad. A rukunin da kuwa wani ma'aboci izza ne shi ma yana nan ya ɗaga fafalansa mai lanƙwasa. A rukunin E kuma babu abin da wannan saurayi ya yi face tafa hannunsa kawai, abin da ya sa wata lamba mai alamu da lamba 9 ta bayyana a goshinsa. A rukunin A kuwa wani saurayi ne a tsaye babu abin da ya yi sai kawai mayar da takobinsa cikin gidanta, wanda a daidai lokacin kuma wani jibgegen mutum yana nufo shi, amma babu abin da ya yi kawai sai ƙara taku ɗaya zuwa kusa da wannan mutum wanda gatarinsa yake neman sare kan wannan saurayi gida biyu. Amma ina rashin sani ya fi dare duhu. Da a ce sauran masu fafata a cikin wannan waje sun san irin tsafin da waɗannan ma'abota izza shida suka shirya, lallai da ba su tunkaro su ba. Ko da waɗannan ma'abota izza guda shida suka tsaya, sai kowa a cikinsu ya buɗe baki tare da furta waɗansu ɗalasimai waɗanda suka shafi al'amarin izzarsa. Dukkaninsu na da cikakkiyar amanna cewa lallai waɗannan ɗalasimai nasu sun fi ƙarfin kowa da ke cikin zagayen karawarsu, ba don komai ba sai don cewa a wannan gasa zance ne na waye ya riga gamawa, domin suna da cikakken masaniyar cewa a cikin waɗanda suka yi nasara guda shida daga kowane zagaye, guda huɗu kaɗai za a ɗauka su je zagaye na gaba, waɗannan kuma su ne wanda suka riga sauran gamawa. Musamman duba ga cewa da dama daga cikin waɗanda suke gwabzawa da su a rukunin nasu ba su kai su ƙarfin izza ba. Saboda haka mutum shidan nan suna da amanna sai sun yi nasara a rukuninsu, kawai dai kowa yana ƙoƙarin ya riga sauran 'yan uwansa gamawa ne. Saboda ƙarar karan battar da ke faruwa da ihun mazaje suna fafatawa a cikin dukkanin wajajen nan guda shida, babu wanda ya kula da abin da suke niyyar aiwatarwa. Kusan kowa ta kansa yake. Kowa so yake ya samu nasara ko ya samu ya tseratar da ƙannensa da 'ya'yansa da abokansa da iyayensa daga zama bayi, domin rashin yin nasararsu tana nuna kason mutanen da suka kawo sun zama bayi kenan a wajen wanda ya nasara. Domin rashin yin nasararsu tana nuna kason mutanen da suka kawo sun zama bayi kenan a wajen wanda ya nasara. A daidai lokacin da waɗannan samari shida ke ƙoƙarin aiwatar da munanan hare-hare a kan 'yan uwan fafatawarsu, kowa ka gani idonsa a rufe yake, babu abin da na kan filin dagar suke sai saran junansu, jini na malala, kayuka na tsalle sama, amma tamkar ba ɗan adam ake kashewa ba. Ma'abota kallon fafatawar kuwa sai ihu suke da jin daɗi da shewa daga kan kujerunsu da suke zagayen filin wasa. Kai da ka gani ka san sun saba gani, kuma wannan ba wani sabon abu ba ne. Ana cikin haka saurayin da ke rukunin A wanda babu makami a hannunsa ya tafa hannayensa guda biyu, su ma sauran samarin kawai sai wani shuɗin haske ya fara tashi daga jikinsu, lamarin da ya fara jan hankalin wasu daga cikin masu fafatawa da yawa daga cikin 'yan kallon. Abu na gaba kuwa da aka gani a kowane rukuni ya ba da matuƙar mamaki, wanda sai da ya sa dukkanin wanda ke kallon wannan gasa a cikin wajen ko kuma a waje ta hanyar iRead mai nuna hoton bidiyo buɗe baki da shiga mamaki mai haɗe da firgici. Bayanin dalla-dalla abin da ya faru ba abu ne mai yiwuwa ba, domin komai ya faru ne a cikin rabin ƙiftawar ido a tare kuma. Sannan kuma ga wannan shuɗin haske ya ƙaru matuƙa ta yadda ya haske wa mutane da dama idanu.
Ga kuma wani wuta jajawur da ta yi sama ta yi tsalle ta kuma haske ilahirin filayen fafatawan nan guda shida. Lallai akwai ma'abocin aljanun wuta a ɗaya daga cikin waɗannan filaye. Bayan da wannan wuta da wannan shuɗin haske suka gauraye suka ba da wata irin kala mai ban tsoro suka lafa, sai mutane suka yi arba da filaye guda shida, kowanne babu kowa a tsaye sai mutum ɗaya. A rukunin A wani saurayi ne riƙe da wata takobi doguwa ta ma fi shi tsayi, yana sanye da kaya masu zanen ɗorawa da baƙi. Fari ne mai yawan baƙin gashi, idanunsa a tsaye suke, sannan kuma idan ka yi duba cikinsu babu abin da za ka gani sai azabar tsana da kafiya. Kai ka ce duk wata tsana da fushi da baƙin cikin duniya daga cikin waɗannan idanu suka samo asali. Fatar fuskarsa kuwa ɗame take, kana gani ka san ya yi shekaru da dama bai yi dariya ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane cewa a lokacin yana yaro kyakkyawa ne, kuma har a wannan lokaci idan ka kalli yanayin zubin hancinsa da fuskarsa ka san irin kyan nan ne da baƙin ciki da ɓacin rai yake lalatawa. Kaf tsokar jikin wannan saurayi a murɗe take, kai ka ce ba su taɓa motsi ba. Irin waɗannan mutanen nan ne da idan aka ce ka yi bayaninsu a kalma ɗaya zuwa biyu za ka ce rashin imani kawai ka rufe baki. Idan kuma ka kalli mutanen da ke kwance a ƙasa a cikin rukunin za ka tabbatar da haka, domin kuwa dukkaninsu ƙirjinsu a cike yake da makamai, kuma abin mamakin shine makamansu ne kuma hannayensu ne suka daɓa masa a ƙirjinsu. Kaf ɗinsu sama da mutum 30 ga su nan a kwance a ƙasa matattu. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Ikenga Bayajidda. Ba jimawa ƙasar filin rukunin na A ya fara haske kafin daga ƙarshe ya nuna alamun daƙiƙa 29. Wato alamun cewa Ikenga ya gama a tsawon daƙiƙa 29 kenan. Ko da wannan haske ya ɗauke sai Ikenga ya ɗaga ya ɗan yi wani murmushi mai cike da nufaƙa. Ɗaga kan nasa kuma ya ƙara bayyanar da wani ƙaton tabo a wuyansa. Idan ka dawo rukunin ba kuwa, wannan saurayi mai riƙe da takobi wadda ta fi tsayin hannunsa da ƙyalle a goshinsa shi shi kaɗai ne a tsaye, kuma idan ka kalle shi sosai za ka ga ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce, wanda bai samu hankalinsa ya kwanta ba sai da ya sa ƙyallen ya rufe goshinsa, duk da kuwa miyurar tasa ta ɓace kuma bai san inda ta yi ba, amma kasancewar ƙyallen a goshinsa yana ɗan sawa ya ɗan manta na ɗan lokaci. Tuni Ahmad ya yanke a cikin ransa cewa duk ma inda wannan miyura ta tafi lallai sai ya nemo ta, domin ya fi kowa sanin amfaninta. Ko ba komai tana ƙara masa ƙarfin izza, kuma da dama daga cikin fasahar walƙiyarsa suna buƙatar babbar izza wadda kuma ba shi da ita, amma ta dalilin wannan miyura ba shi da matsala. A kwance a ƙasansa ragowar 'yan rukuninsa ne suke ta murƙusu, amma babu wanda ke iya tashi. Saboda haka bayan 'yan daƙiƙu shi ma wannan haske ya bayyana wanda ya sa masa alamun daƙiƙa 32, wato ƙarin daƙiƙa 3 kenan akan na Ikenga. A rukunin ca kuwa babu kowa akan gabaki ɗayan filin, dukkansu kamar an sa tsintsiya an share su zuwa ƙasa. Babu kowa sai wani saurayi mai yawan gashin fuska riƙe da fafalo mai lanƙwasa, sannan hasken da ke tashi na nuna daƙiƙa 30 daidai. Saurayin na da faɗi da yawan gaske, hakan ne ma yasa duk da cewa ba wai gajere ba ne kuma ba dogo ba ne, amma da dama sai a rinƙa yi masa kallon gajere, lamarin da bai masa daɗi ko kaɗan. Amma kuma wani abu da shi shine fuskarsa ba ta da faɗi sosai, sannan kuma ba ka da buƙatar a gaya maka cewa tsatson wannan saurayi ma'abota sarauta ne, domin a duk cikin waɗannan samari da wuya ka samu mai yawan kyawunsa da kuma fitar da kamalar sarauta. Wani ƙarin abu ga fuskarsa shine saboda yawan gashin da ke fuskarsa, gashin girarsa ma a haɗe suke, wanda hakan ya ba shi kamanni na daban, kuma da dama suna ganin abin da ke rage masa kyau kenan. Amma duk da wannan, babban abin da zai sa idan ka kalli wannan saurayi ba za ka taɓa mantawa da shi ba shine idanunsa. Babu komai a cikinsu face tsananin azabar masifan marmarin yaƙi, irin soyayyan nan da ba za ka iya rabuwa da abu ba, irin ta sak za ka gani a cikin idonsa, amma ba soyayya komai ba ce face yaƙi. Wannan saurayi ba wani ba ne illa Dennis Bizaya, ɗan sarki Dennis Iluru.
Saboda tsananin sansa da yaƙi, an ce kullum yana cikin gwabzawa, har nemo abokan fafatawa yake a kullum ƙasa zuwa ƙasa, kuma hakan ne ma ya sa suka saba da Ikenga. Idan mai karatu bai manta ba, an gano cewa suna fafatawa kwanaki kaɗan kafin a fara wannan gasa. Koya waɗannan giwaye suka ji, domin daga dukkan alamu ba su samu damar haɗiye su ba tun daga su a cikin filin dagar sun zo. A rukunin da kuwa saurayi ne riƙe da mashi a hannunsa, kuma kana ganinsa za ka san cewa ransa a ɓace yake, kuma a cikin zuciyarsa akwai ɓacin rai na rashi. Amma kuma idan ka lura za ka ga wannan ɓacin ran bai shiga cikin ƙashinsa ba, kuma bai kai irin ƙiyayyar da ke zuciyar Ikenga ba. Fuskarsa babu gashi ko guda, kuma kyakkyawa ne fari fat kamar fulanin farko. Idan ka duba gashinsa, idan ka duba ƙasansa, za ka yi arba da yuyan mutane kwance fululu. Amma abin mamaki da wannan rukuni shine dukkanin waɗannan mutane da ke kwance, idan ka lura za ka ga cewa da dama daga cikin waɗannan mutane waɗanda suke kwance ƙasa farare, amma a wannan lokaci suna ƙasa, fatar jikinsu ta sauya zuwa shuɗiya. Sannan ragowar kuma waɗanda suke baƙaƙe su kuma sun ƙara baƙi sosai matuƙa, ta yadda kana ganin su za ka gane cewa sun canza. Amma bisa mamaki duk wannan abin hasken da ke tashi daƙiƙa 32 ne shi ma yake nuna, wato kamar na Ahmad. Babban wajen al'ajabin shine rukunin E, inda babu abin da kake ji sai ihun mutane waɗanda rashin sa'a ya tadda su. Domin kuwa a wannan lokaci idan ka kalle su za ka yi arba da cewa a cikin wata jar wuta suke muraran suna soyuwa. Duk inda ka kalla sai ka ga wannan wuta ce a jikin mutanen, sannan kuma sun kasa motsi a wani yanayi mai kamar wutar ta ɗaure su da ƙasar wajen, ta yadda ko motsi ba sa yi. Kuma abin mamakin shine hasken da ke tashi yana nuna masa daƙiƙa 28 ne, wato ƙasa da na Ikenga ma. Kuma duk da abin da ke faruwa murmushi ne kawai a fuskar wannan yaro. Sai kuma wani abin al'ajabi, idan ka kalli idanun wannan yaro mai suna Han Amuru, wanda bai wuce shekaru 16 ba, za ka ga alamun aljanin wuta yana balbali da wuta, kai ka ce idanun sun ƙone gabaki ɗaya. Sai dai kuma amma saboda wannan aljani nasa ma'aboci wuta, shi baya jin zafin wuta ko kaɗan, ko kuma a ce shi ba ta aiki a kansa. Wannan saurayi shi ne ya zo daga doron ƙasa ta uku, wato mahaifar Ahmad, kuma daga ƙabilar Han, wato ƙabilar babban sarkin ƙasa ta uku kenan. A rukunin fakwa wani saurayi ne tsaye da takobi mai hasken gaske, kai ka ce walƙiya ce saboda yadda take haskawa. Yana tsaye kuma duk inda ka duba idan banda wajen da yake tsaye a kai, za ka ga ya rididdige ya zama gari, duk sauran abokan karawar tasa na ƙasa. Wato dai a taƙaice shi kaɗai ne akan wajen da aka ƙayyade. Ya riga ya gama fashe ko'ina, kuma sauran abokan fafatawarsa suna tsaye a zagaye da shi a ƙasa, amma haka za su haƙura. Babu abin da suka iya sai dai kallo, domin an riga an cire su saboda sun fita daga kan kewayen. Idan ka dubi wannan saurayi sosai za ka ga ashe ba wani ba ne illa Kiri Sisiyu, yayan Zara Sisiyu, kuma duk yadda aka yayi amfani da farar takobinsa, wadda idan mai karatu bai manta ba ta kusa halaka Ahmad a baya. Amma fuskar Kiri ba ta nuna alamun komai ko kaɗan, wato dai ba ta nuna farin ciki ba kuma ta nuna baƙin ciki, tamkar babu wani abu da yake tunani a cikin ransa. Idan da Ahmad zai gan shi a wannan lokaci kuma ya tuna da yadda ya san shi, to da lallai sai ya sha mamaki. Hasken da ke tashi daga ƙasansa na nuna daƙiƙa 32. Bakin 'yan kallo a buɗe yake ya ƙi rufewa, kai hatta shi kansa alƙalin wasan bakinsa a buɗe yake, idanunsa na cike da firgici. Can bayan wasu 'yan daƙiƙu ya dawo hayyacinsa, inda ya bayyana cewa da Ikenga mai 29 da Hana Amuri mai 28 da kuma Denis Bizaya mai 31 duk sun wuce zuwa zagayen kusa da na ƙarshe. Amma Ahmad da Kiri da Niyashi duk sun samu maki iri ɗaya, wato maki 35. Saboda haka a bisa dokar Deniziya za a kawo musu alkadar domin fitar da gwani. To a wannan lokaci ne aka tafi hutun rabin lokaci kafin a da a fitar da gwani a tsakaninsu da Ahmad, sannan kuma a wuce zuwa gasar kusa da na ƙarshe. Kuma a lokacin da aka ba wa sauran manyan baƙi dama za su iya zuwa su tattauna da waɗanda suka zo da su. Kuma a wani lamari mai ban al'ajabi, kawai sai ga tawagar Vampiriya nan sun Danno kai, wato tawagar gidan su Kiru. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba,